Littafin Big Uncle kashi na 29. To, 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 al'ummar jihar Taraba, ga fa dama ta samu. Idan ana mana talle a fina-finan Hausa, ana mana tallen Islamic chemist, Islamic chemist, Islamic chemist. Kowa ya san meye a cikin Islamic chemist. Ana sayar da maganin mata ne kala-kala wanda mutum ma baya tsammani ana sayar da shi a wajen ɗin. Mutum zai ji yana da damuwa amma bai san a ina zai samu ba, sai a ce mishi in ka je Islamic chemist za ka samu, kuma yana zuwa zai samu da yardan Allah. To irin wannan shagon ɗin mu ma akwai shi a Mutum Biyu, a Mutum Biyu. Sunan shagon ɗin kuma kamar haka: Mutum Biyu Supermarket, inkiya Malam Auwal, komai da ruwanka, layin Maƙera, cikin gari. Yanzu zan jero muku sunayen maganin kala-kala domin kowa ya ji shi ɗaya bayan ɗaya. Na ɗaya, muna sanar da ku cewa muna sayar da turaren uwar gida ƙafarki ƙafata na mallaka. Na biyu, muna sayar da matsi mai kyau wanda mace ko ta haihu sau 10 in ta yi amfani da shi, to mai gida zai ji ta kamar ɗanyar budurwa 'yar shekara 16 zuwa 17 a duniya. Na uku, muna sanar da ku cewa muna sayar da kayan daka kala-kala wanda in kin yi amfani da shi to mai gida zai ji ki kamar babu kamar ki, kamar su ɗan gumasa, asuwakin mata, minanas, geron mata, cinamon, kaca-kaca, ƙanƙaran mata. Wannan kenan. Na huɗu, sannan muna sayar da maganin sanyi mai sa yawan fushi, ko kuma sanyi mai sa yawan ciwon mara, ko kuma sanyi mai sa ki ji abu na yawo a jikinki, ko kuma sanyi mai sa ƙunar zuciya, ko kuma sanyi mai sa rufe mahaifa. To muna da maganin sanyi da yardan Allah, ko kuma sanyi mai sa tsananin ciwon mara, ko mai tsuke gaban mace ya koma ciki. Wannan kenan. Sai kuma na biyar, ina masu fama da mummunan mafarki, ko kina ganin namijin dare, ko kuma mafarkin ruwa, ko mafarkin maciji, domin namijin dare shi ke sa abubuwa kamar haka. Na ɗaya, cire sha'awa ko yin saurayi. Na biyu, lalacewar gashin kai. Na uku, ramewa da tashin da tsananin faɗa da masifa. Na huɗu, yana sa mace ta dinga yi wa hatta iyayenta faɗa. Na biyar, yawan zama ita kaɗai ko tsananin kishi in ta yi aure. Na shida, ko kuma yin mafarkin fitsari wataran har ta yi shi ma a kwance. To akwai magani kala-kala sosai, kala-kala, har ma wanda kuka ji ban gaya muku ba, idan kun zo akwai magani iri-iri. Sannan ga mai buƙata kuma ya ji ƙarin bayani akan abubuwan da bai gane ba ko kuma abubuwan da bai ji an kira sunan shi ba, to ga nambar mu kamar haka, zai kira kai tsaye za su masa bayani. 090 65 34 06 23 ko kuma 070 65 07 69 90. Bari in kira muku shi a hankali a hankali saboda wasu za su ce Ɗan Bello ka yi sauri, ba mu ji layin nan sosai yadda ya kamata ba. 090 65 34 06 23 ko kuma 070 65 07 69 90, wato 90 kenan. Na gode. Sai mun ji kiranku, ko in ce sai mun kalle ku. Na gode. Daga ni naku Ɗan Bello. A razane Anty Mimi ta ɗago tana kallon Abi, daga ita har su Jafar baki sake duk suke kallon shi. Shi kuwa Abban Ikilas murmushi kawai ya yi, kai Abi ya jinjina mata cikin tabbatarwa ya ce tabbas Ikilas matar Jabir ce, kuma mu ne da kanmu muka ɗaura musu aure, kuma mu ne muka buƙaci a rufe maganar har gaba, kasancewar ko mako 2 Jabir ɗin bai yi da yin aure ba aka ƙara wannan auren. Kin ga kuwa idan Ikilas na da ciki, farin ciki ya dace mu yi ba baƙin ciki ba. Allah sarki, wanda ya gabata a nan muka dakata. Na gode sosai. Idonta duk sun cika tab da ƙwalla ta ce Abi.
Aure tsakanin Baby da My ƙani? Abi, ta yaya? Yarinya ce fa ƙarama. Abi, kana My ƙani murɗaɗɗen mutum ne, duk mun san hakan, ta yaya za a ɗaura masa aure da 'yarmu ba tare da saninmu ba? Abi, ina ga ko Billy ba ta san da wannan auren ba. Abi, ita kanta yarinyar da Jay suna da buƙatar wannan auren ne? Abi, Karima, duk ki ajiye wannan tambayar naki a gefe, domin ko sun sani ko ba su sani ba muna da iko da yaranku kamar yadda muke da iko da ku. Kana zancen Jabir kuwa, shi ne da kansa ya nemi aurenta a gun mahaifinta, ga shi nan tsaye, shi kuwa mahaifinta shi ne ya same mu da zancen ni da Ya Idris, kuma da ya gaya mana shi yana son ya ba wa Jabir 'yarsa, ba mu wani ja ba muka amince domin shi ne mai cikakken iko a kanta. Daga nan Abi ya ba ta labarin yadda aka yi auren Ikilas, ashe bayan su Jay sun samu Abbanta cewar da ya yi cewar yana son a aura masa Ikilas, ya ce masa yana zuwa zai je ya dawo. Ashe gun su Abi ya je kuma suka haɗa hannu wurin ɗaura musu aure kafin su wuce Ingila da ita. Shiru ta yi bayan ta gama sauraron Abi, tana jin nauyin da ke zuciyarta ya ragu sosai, amma har yanzu tana jin ba daɗi na yin auren domin gani take yi tamkar an tauye wa Ikilas 'yancinta ne tunda bata ce tana son uncle ɗin nata da aure ba. Ganin ta yi shiru ne ya sa Abi cewa, sai kuma zancen Firdausi, Karima, duk abin da Yusuf ya gaya miki haka ne domin a kan idona aka yi komai, sai dai ina so na je da kaina na zauna da ita ido da ido ta gaya min abin da Jabir ya yi mata da ya yi zafi har take neman rayuwarsa take so ta masa wannan mummunan aikin. Su Ya Idris su ji da kansu saboda kin san komai in za a yi shi ana so ne a yi shi da hujja ba a ɓoye ba. Sabida hakan ki sa wa zuciyarki salama domin ki samu ƙwarin gwiwar tallafar ƙaninki, kin ji ni ko? Anty Mimi kam shiru ta yi kawai ta zuba ma Abi ido tana ambaton Allah. Babu abin da take yi, tana hawaye sosai take kiran sunan Allah tana neman ɗauki da ƙarfin zuciya daga gare shi. Ai kuwa cikin iyawar Allah da buwayarsa sai gashi ta samu duk wani abu da take da buƙata a wajen Allah. Sosai Abi ke bata baki ita da su Jalal da su FG domin gaba ɗaya su kan a birkice suke. Hakan har lokacin sallah ya yi suka je suka yi sallah, ita kuwa Anty Mimi ta yi nata a wajen tana gaya ma Allah damuwanta da yake damunta. Bayan sun dawo a nan suka same ta suka ci gaba da zaman jiran tsammani har dare ya yi sosai amma ba labarin komai akan Jay. Haka har gari ya waye aka ƙara rabin wuni duk suna nan dai ana abu ɗaya. A lokacin ne Dr. John ya zo tare da Ikilas da ta saka su a gaba tana musu kuka tana neman ganin a wani hali Aminta take ciki da kuma Big Uncle ɗinta. Yana zuwa ya ba wa FG hannu suka gaisa kana ya ce, ina madam? ‘Yarta tana ta faman son ta ganta tun ɗazun. Murmushi FG ya yi kana ya ce, Allah sarki, ga ta can, ya faɗa yana nuna musu inda Anty Mimi take tsaye tana leƙen Jabir ta cikin gilas. Ai Ikilas na hango ta ta shiga takawa a hankali har ta je inda take tsaye. Tana zuwa ta riƙo hannunta tana faɗar, Anty Mimi, shine kika tafi kika bar ni ni kaɗai? Ta faɗa cike da taɓara. Da sauri Anty Mimi ta juyo tana kallonta. Ai kuwa Ikilas ta zaro ido cikin tsoro ta ce, Anty Mimi, kuka? Wa ya saka ki kuka? Me aka yi miki kike kuka? Ta tambaya hankali a mugun tashe. Murmushin ƙarfin hali ta ƙaƙalo kafin ta ce, ba komai baby. Ya jikin naki? Ai bata ƙarasa ba jin wani mugun ihu da Ikilas ta buga. Hango Uncle J ɗinta ta yi a kwance cikin na'ura "Uncle J," ta faɗa da ƙarfi tana banke glass ɗin da ke zagaye da wurin. Ta tafi a sukwane don neman dakatar da ita da ake yi, amma ina, har ta wuce gaba ɗaya. Tana zuwa ta yi tsugunno tana ƙarewa Uncle J ɗinta kallo da yake kwance tamkar gawa, saboda a yadda yake a yanzu marabansa da gawa iya numfashi ne kawai. A sukwane tana ƙarasawa wurinsa tana kiran sunansa da ƙarfi. Ta faɗa jikin shi ta fashe da kuka tana jijjiga shi tana kiran sunan shi, "Uncle J, Uncle J, please wake up, don Allah ka tashi, please Uncle J, me ya same ka? Uncle J, idan ka mutu ni ma wallahi mutuwa zan yi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Uncle J, ka tashi please, me ya faru da kai?" Sai kuma ta ƙara sakin wani sabon kuka. Ganin cikin sauri Anty Mimi da ke kuka ita ma ta kutsa kai cikin room ɗin, ko kallon security da suke kiranta ba ta yi ba. Tana zuwa ta riƙo hannun Ikhlas, ita ma cikin kuka take cewa, "Sorry baby, zo mu je, kin ji my ƙani ba shi da lafiya. Addu'arki kawai yake buƙata, don Allah ki daina kuka." Da sauri Ikhlas ta kubce daga riƙon da Anty Mimi ta yi mata, ta ƙara komawa jikin shi tare da tallafo fuskan shi tana faɗar, "Uncle J, ni ce fa, ka tashi ka ganni please, baby ce fa ta zo wajenka, Ikhlas ce Uncle J, ka tashi. Ka tashi ka gaya mini me ya same ka, ka tashi don Allah Uncle J na ka ji?" Tana maganan tana bubbuga fuskar shi tamkar mai magana da wanda idonsa yake biyu. "Ka tashi, ina buƙatar ka a tare da ni, don Allah kar ka mutu ka bar ni Uncle J, ka tashi please," ta faɗa tana ƙara kecewa da wani kuka. Rungumota Anty Mimi ta yi tana sakin nata kukan ita ma tana neman janye ta, domin izuwa yanzu gaba ɗaya doctors ɗin da ke kula da shi sun cika room ɗin har da shugaban ƙungiyarsu. Sai masifa yake akan me yasa aka bari Ikhlas ta shigo tunda an san condition ɗin shi. Su Jalal, Jafar, Yusuf, FG, Chief Minister kuwa duk sun zagaye ta ta glass ɗin suna kallon abin da ke faruwa suna hawaye sosai. Anty Mimi ne ke kuka, da ƙyar ta samu ta ɗago Ikhlas ɗin daga jikin shi kana ta janyo ta suka juya za su fita, sai dai wani irin mugun sauri ta juyo tana kallon hannunta da Jay ya riƙe tabau cikin nashi. "Uncle J," ta faɗa da ƙarfi tana ƙara ƙwace jikinta daga na Anty Mimi. Dukansu kallonsu suka yi suna kallon hannun Jay da ya riƙe nata sosai, wanda ba ƙaramin mamaki hakan ya ba su ba. Haka ya sa duk suka yi saƙaƙe suna bin su da kallo. Duƙawa Ikhlas ta yi kusan fuskar shi ta riƙo ta tana kiran sunan shi a hankali cikin muryan kuka kuma mai sanyi. Aiko ya ƙara motsa ƙafarsa a hankali. Cikin sauri Dr. John ya nuna wa ɗaya daga cikin doctors ɗin nashi ƙafar. Duk ido suka ƙara zura musu cike da mamakin su. Shi kuwa a hankali yake motsa lips ɗin shi yana ƙoƙarin buɗe idon shi. Ƙarasowa doctor ya yi kusan bakin shi domin ya ji me yake cewa. Aiko ya ji yana kiran "Baby Ikhlas, my sweet baby," haka yake faɗa. A hankali ɗagowa doctor ya yi ya kalle ta ya ce, "Ke ce baby?" Allah sarki, duka duka ni ma naku ɗan Bello. A nan zan dakata, mu haɗu a littafi.